Bismillahir Rahmanir Rahim. Cakwakiya kashi na 9. Abu ba ƙaramin buguwa ta yi ba saboda Cogal da iya ƙarfin sai hankaɗe ta. Sai da ta dafa ƙasa tana rintsa ido, sai ta samu ta fice da sauri domin tana tsoron kar 'ya'yan Cogal su fito su same ta su yi mata lilis, domin ta sa idan ta shiga hannunsu babu mai cetonta sai Allah. Cogal gudu ya rinƙa yi, wayoyin bayansa baya yi saboda yana gudun kar gundundun ta biyo bayansa. Kamar daga sama, Alai Saminu da ke cikin mota ya hangi abokinsa na gudu yana ɗingisawa har yana haɗawa da adon guri kamar wanda aka ce kura ta kwanto daga kejinta. Da sai ya faka motarsa, ko ƙarasa kashe ta bai ba, ya rufa wa Cogal baya domin gani ya tago abokin nasa. Domin idan har ya ce zai bi shi da mota, yana iya shiga wani lungun da mota ba ta iya shiga saboda ya lura abokin nasa baya cikin hayyacinsa. Kasancewa unguwar ba wata cikakkiyar unguwa ba ce mai mutane da yawa. Unguwar ta yi tsit, babu mutane sosai sai jefi-jefi. Cogal yana gudu jikinsa ya bashi wannan biye da shi. Da haka yana waigawa ya hangi fuska abokinsa Ali Saminu. A zaton Cogal ya ɗauka Abu ce ta fara kiɗa zuwa wata siffa domin ya gama tsoratar lamarinta. Hakan ya sa ya ji hanjin cikinsa ya ƙara ya matsa masa. Ya ƙara ƙarfin gudun nasa, yana fatan ya samu ya shiga cikin jama'a ko sa taimaka masa. Daga can farkon layi Cogal ya hangi wata rumfar mai shayi cike da matasa. Wani sanyin daɗi ya ji domin ya tabbata ko ba komai ya zo wurin mafaka. Ga duk wanda ya ga yadda Cogal yake gudu ba ƙaramin mamaki zai yi ba. Karan farko idan ka gan shi ɗauka za ka yi sabon mahaukaci ne mai ci da hauka tuburan. Saboda fararen kayan jikinsa duk sun yi budu-budu kamar wanda aka sassaƙo daga cikin ƙasa. Gashi yana gudun yana haɗawa da adon gore saboda matsalar ƙafarsa. Idan ya ce zai tafi da gudu ya ringa gurɗewa kenan yana kifa goshi a ƙasa. Wannan ta sa ya yi wa kansa laɗafi ya ringa haɗawa da adon gore saboda ya samu ya fita daga cikin wannan ƙangi na aljanu. Lokacin da matasan nan suka hango shi, tsayawa suka suna kallo. Wasu daga cikinsu har da masu dariya. Sai dai babban abin da ya ɗaga masa hankali ganin wani fiƙeƙen mutum na biye da shi a baya. Da yake Alai Saminu ya fi Cogal ƙiba da tumbi. Wannan ta sa yana tafe tumbinsa na taya shi, sai sa ya kasa cimma Cogal. Cogal na zuwa wurin su ya rufe kafa wani matashi da yake yanka biredinsa yana lakuta bota. Yana limshe idanuwa alamun shayin yayi matuƙar yi masa daɗi. Bai yawo ne ba sai jiya an tankaɓo masa shayi mai zafi a jikinsa. Aiko cikin jin zafi shi ma ya saki kofin sai akan kafa Cogal mai lafiya. Zafi da raɗaɗin ruwan zafin ya sake firgita Cogal domin a tunaninsa da gaske tsotse ɗaya kafar tasa gundundun za ta yi. Kamar yadda ya ji Abu ta faɗa kafin ya fito. Wani irin yanayi ya rinƙa jin kansa na neman juya masa. Ga hasken rana da ya haske masa fuska wacce ta hudo daga cikin saman kwanon rumfan mai shayin. Wannan hasken sa Cogal ya kasa tantance a wace duniya yake domin ya gama sadakarwa da shi dai rayuwarsa ta zo ƙarshe. Alai Saminu ya rankwaɓa kan Cogal, banda haki babu abin da yake yi. Mamaki ne ya kashe shi a tsaye kana ganin yadda abokinsa ya zuru-zuru da ya fita hayyacinsa kamar wanda ya daɗe yana jinya. Ga kansa gudu dama gaba ɗaya ya yi malolo. Gabansa da yamma, kudu da arewa. Cikin tausayawa ya ce, "Alhaji Audu, sannu." Cogal na ɗagowa ya ga fuskar Ali Saminu, sai kuwa ya zabura zai tashi da gudu. Da sauri Ali Saminu ya ce, "Ku taimaka min don Allah, ku danne min shi." Aiko Cogal na sake jin haka, ya fara kai musu doka ta ko'ina. Domin a wannan karin ya ci alwashin ba zai sake bari waɗannan aljanu su yi galaba a kan shi ba. Domin a tunaninsa, Abu ce take biye da shi da tawagarta ta aljanu suke ƙoƙarin zuƙe ɗaya ƙafar tasa. Mutanen da ke gurin sai da suka yi da gaske, sannan suka samu suka riƙe Cogal ƙam. Suna mamakin wannan sabon lamari da ya samu wannan dattijo mai shekaru. Saboda duk ɓangaren unguwar babu wanda bai san Cogal ba, saboda yawan auri sakinsa da yawan aure-auren sa kai a kai. Wasu daga cikin mutanen wurin har sun fara ɗaura zargin su akan tsohon saurayin Abu wato Bukar, don babu wanda bai ji labarin auren Abu Tsigai da Alhaji Audu Cogal ba. Cogal jin an daddanne shi ya sa ya fara biya duk wata addu'a da ta zo bakinsa, yana yi yana tofa musu yawo. Ya maimaita addu'a sanya tufafi ya fi a ƙirga, da ya dire ta sai ya ɗauki alam na shara. Tun bai ƙarasa ba ya sake ɗaukar wata addu'a duba marasa lafiya, ita ko sai da maimaita ya kai sau 10 sannan ya fara biya. Inna arsalna. Daga haka kuma sai suka ji ya fara cewa inna safa wal marwati wa niyyatul hajjin mabarakan. Ɗaya daga cikin matasan ya dubi Ali Saminu ya ce, "Alhaji, wani fa sai dai mu saita muku hanya, domin da alamun notin kansa ɗaya ya kunce, ba na jin ya san me yake faɗa." Iliya da ke gefe ya jinjina kai ya ce, "Iko sai lillahi. Jiya jiya ba ka ɗaura auren bawan Allah nan, amma ku dubi irin abin da yake yi, gaskiya mu ji tsoron Allah." Zuciyar Ali Saminu ce ta raunana, dan ganin halin da abokinsa kuma aminin sa yake ciki. Sai kawai ya fara zub da ƙwalla yana cewa, "Kai ce rayuwa, Alhaji Audu, wanda wace bakar rana nake gani haka." Sai da ya share ƙwalla sannan ya dubi matasan ya ci gaba da cewa, "Don Allah ku taimaka mini mu sa shi a mota mu kai shi gida wurin iyalinsa." Babu musu matasan suka cicciɓe shi, sai da nishin da suke yi kaɗai zai tabbatar maka da nauyin Cogal.
Yana jin alamu yana tafiya a saman iska, ya fara fisge-fisge yana cewa, "Shi kenan sun tafi da ni, wallahi sun gama da ni, yanzu za su kai ni can wurin gajerun aljanu, ku bani takarda zan bar wasiya, ku miƙo min takarda ina da abin faɗa." Babu wanda ya fita kansa, suka wuce suka zura shi a mota. Za su juya, Alhaji Saminu ya nemi alfarma su taimaka su raka shi a ƙofar gidan Alhaji Chogal. Ba su musa ba saboda sun lura muddin suka tafi suka bar shi da Chogal, babu makawa yana iya shaƙo wuyansa ko ya murɗe su da yaron mota su je su mutu murs. Lokacin da suka ƙarasa ƙofar gidan Chogal, ‘'ya'yansa suka samu sun yi cirko-cirko, yaran sai kuka suke suna kiran iyayensu. Yayin da manya suka bazama neman wurin da mahaifinsu ya shiga, sai babba ɗaya kawai aka bari wacce za ta lura da yaran domin kar su ma su yi wani wuri. Fito da shi aka yi suka shiga da shi cikin gida. Can babban falon su na saukar baki aka shiga da shi aka kwantar. Bayan matasan sun fita, Alhaji Saminu ya dubi Indo ya ce, "Ke, ina iyayenku?" Indo da bata wuce shekaru 15 ba ta ce, "Duk sun tafi, an da amarya ce ta kore su." Bai fahimci kan zancen ba, yana shan yin magana ya ji Chogal ya yi wani kukan kora, zai damƙo shi. Da sauri Alhaji Saminu ya matsa bisa tsautsayi, Chogal ya faɗi tim a ƙasa. Tun da yawan nan faɗuwa bai ƙara motsawa ba. Da sauri ɗan Lami ya faɗa kansa yana kuka domin ganin halin da yake ciki. Alhaji Saminu ya saurin ciro waya ya fara kiran Umar likita. Kasancewa Umar likita shine likitan da yake kula da waɗannan abokanai, saboda Umar kaf cikin garin ya fi sauran likitocin gogewa da sanin makaman aiki. Ba jima da kira bai ɗauka. Nan take ya sanar masa halin da Cogale ke ciki. Ba su ɗauki lokaci ba ya katse wayar. Ina lallashin ɗan Lami da shi kaɗai ne ya faɗa jikin uban yana kuka. Sauran kuwa sun yi cirko-cirko suna kallon sa. Abu ban da sauri babu abin da take yi kamar za ta yi sama. Har sauya hanya ta yi domin tana gudun kar a samu wani matsala wani daga cikin yaran gidan ya biyo ta. Lokacin da ta kusa ƙarasawa layin su, daga bakin bishiyar darbejiya ta hango Bukar ya rafa uban tagumi. Da sauri ta ƙarasa wurinsa cikin murna ta ce, "La Bukar, kai ne a nan?" A firgice Bukar ya ɗago yana yi mata wani irin kallo. Sai na samu ƙwarin gwiwa cewa, "Abu, me kike yi a nan?" Cike da ɗoki ta ciro takarda hannunta kafin ta ce, "Ai ya sake ni." Kamar wanda aka buga wa guduma haka ya ji saukan magana ta tsakiyar kansa. Ya yi ta maza ya ce, "Saki wani iri?" Da sauri ta miƙa masa takarda tana cewa, "Wallahi saki na yi, ga takardar." Ta ƙarasa faɗa tana warware takarda. Sai ga rubutun jiki raɗau akan ƙwayar idonsa. Rasa wanne zai yi daga ciki yayi, shin farin ciki zai yi ko baƙin ciki? Sai kawai ya ɓata fuska ya ce mata, "Maza ki je gida, kar wani ya gan mu. Je ki maza maza, ni ma gida zan wuce." Ya ƙarasa magana yana yin gaba, don baya son wani ya gansu, bari ya ce shine ya kashe mata aure. Domin har lokacin kokonto yake yi akan wai Cogal ne zai yi sakin Abu kwana ɗaya da kaita? Yarinyar da hawaya suka yi mata nasiha ashe da sauri na ba? Abu har ta yi gaba, Buka ya maza sha gaban ta ya ce, "Abu, ina Cogal ɗin? Amma dai ba wani abin kika yi masa ba ko?" Sai da ta tuntsire da dariya sannan ta ce, "Lafiyarsa ƙalau. Inda na yi masa wani abin, kana ganin mutanen gidan za su bar na fito ne?" A sinye ya girgiza mata kai sannan kowa ya nufi hanyar gidansu. Bukar yana tafe yana surutai kamar sabon kamu. Duk da wani ya bi jikinsa, amma surutun yau ya fi na koyaushe, domin har watsa in yatsunsa yake yi kamar mai lissafa wani abu. Abu na zura kai ta ci karo da Fatsime ƙanwar mahaifinta sun fito da tulin buhu a ka. Tur suka ya tsorace suna binta da kallon mamaki. Baki ya sake Fatsima ta ce, "Ke Abu, ke nake gani ko gizo kike yi min?" Abu za ta yi magana ta tsinka muryar mahaifinta ya nufo soro. Alamun zai yi musu rakiya yana cewa, "Fatsime, Allah ya bar zumunci, na san ki da rashin son zumunci, yanzu haka ke da garin nan sai Abu ta hayu." Maganarsa ce ta makale, har sai da ya kusa taune harshensa saboda fargaba ganin Abu. Sai da ya jingina da bango ya ci gaba da cewa, "Kai jama'a, me zai raba da mahaifi idan ba aure ba, ai sai mutuwa. Fatsime, ki gane min yadda Abu take min gizo da farar safiya." Fatsime ta sake ware idanuwanta tana duban Abu kafin ta ce, "Ai ni ma gizo take min. Ke DJ, duba min Abu ce ko ido na ne?" Abu ta saki wani ɓoyayyen murmushi kafin ta ce, "Baba, ni ce fa ba gizo nake maka ba." Muryar Abu ce ta karaɗe cikin sauran zaƙwai, kake ji kamar wacce aka yi wa gorin murya. Sai kuma wani tunani ya faɗo mata lokaci ɗaya, ta durƙushe a wurin ta fashe da kuka. Gaba ɗaya sai jikinsu ya sanyi har shi baba. A hankali ya matsa wurin ta ya ce, "Abu, lafiya kuwa?" Abun bata ɗago ba. Kasancewa kukan da take yi bai gama kankama ba, ta miƙa masa takardar kanta na sanne cikin mayafi. Gabansa ne ya faɗi, yana fatan kada zargin sa ya zama gaskiya, saboda doguwar takardar hannunta da ya gani. Jiki na karkarwa ya ce, "Ke, miya takarda, kin san dai ba iya karatun boko ne ba ko?" Abu ta saci kallon mahaifinta kafin ta ce, "Saki na yi saki uku." Da sauri ya saki takardar hannunsa yana dafe ƙirji. Nan fa ya bambamin faɗa kafin ka ce wani abu, da na mutanen gidan kowa ya fito. A lokacin mahaifin Abu ya so da Abu gidan Shogal, amma da mutane suka sa baki dole ya haƙura Abu ta wuce cikin gida.
Da sauri mahaifin Abu ya juya gidan Cogal har harɗewa yake saboda sauri. Yana zuwa ya samu Cogal kwance da ƙara ruwa a jikinsa. Alai Saminu yana gefe yana yi masa sannu. Kamar daga sama haka suka riski mahaifin Abu. Harshen sa sarƙewa yake ya gaida Alai Saminu. Sai ne fara tambaya halin da Cogal yake ciki. Alai Saminu ya kalli abokinsa sannan ya ce, ya haɗu da matsalar firgici ne, amma likita ya ce komai zai daidaita. Mahaifin Abu ya ji manta, sai da magana sakin Abu ce a bakinsa, domin yadda yake ji ba zai iya koma ba tare da ya faɗe ta ba. Ya kwantar da murya sannan ya sanar da Alai Saminu abin da yake tafe da shi. Alai Saminu shiru yayi, duk da 'ya'yan Cogal sun labarta masa, amma bai yi tsammanin abokinsa zai iya tuna komai a wannan lokaci ba. Sai jiya muryar Cogal ta karaɗe dodon kunnensa. Bawan Allah, neman aure haɗa mu da kai ko? To na datse wannan alaƙa, don Allah ka fice min daga gida. Mahaifin Abu baki na rawa ya ce, ranka ya daɗe, Alhaji lafiya kuwa? Lafiya ce ta kawo haka, amma ko sama da ƙasa za ta haɗe ba za ka ji dalilin sakin ba. Sauran mata na ma gaba ɗaya babu ko ɗaya a gidan nan, da haka fice min daga gida. Dama idan Allah yanka maka zar wahala sai ka fige ta. Mahaifin Abu ya zauna yana bada haƙuri, ganin ba zai saurin fahimta ba yasa Alai Saminu ya tsara shi da cewa sauran matan ma duk ya danƙara masa saki ya kore su, idan ma bai yadda ba zai tambaye yaran gidan. Babu yadda ya iya haka ya kwashe ziraggun kafafuwansa da suka yi sanyi kamar an tsamo su daga cikin ruwa ya koma gida. Yana fita Cogal sauƙi ajiyar zuciya ya ce, wannan da alama bai da rabon arziki, Allah ya min tsari da zuriyarsa, lalataccen banza. Alai Saminu ya bushe da dariya ya ce, abokina, wai kai da bakin kake faɗar haka? Saboda takaici Cogal kasa furta komai ya lamshe ido yana tuna dukkan abubuwan da suka faru tsakaninsa da Abu. Duk yadda aka haɗa aka raya akan Abu, ta faɗi dalilin sakin da Cogal ya yi mata, ta ƙi. Sai ta ce babu abin da ya haɗa su, kai an waye gari ne, ya ce gaba ɗayansa matansa su fita su ba shi wuri. Ta wurin da mahaifinta ya saurara mata kenan, don har zuciyarsa ya so ya ci ubanta, lada waje. Sai kuma ya ji maganar ta ta yi daidai da abin da shi Cogal ɗin ya faɗa. Aka yan biki suka watse, jiki ya sanye, wasu daga ciki sai tsinewa Cogal suke, suna ganin laifinsa, wasu kuma suna ganin kamar da wata a ƙasa, don babu yadda za a ce mutum ya kori matansa gaba ɗaya a rana ɗaya, kuma har da sabuwar amaryarsa. Wasu kuma suka fara ɗaura zargi akan ko Bukar ne ya masa wani mugun abun. Tun da labari ya fara bazuwa akan fitar da Cogale yana wasu abubuwa kamar mai taɓin hankali. Bayan wasu kwanaki, duk yadda Cogal da amininsa Ali Saminu suka ga zuwa bikon matan Cogal, abin ya gagara. Kowace cewa take ba za ta dawo ba. Duk da ya gaya musu ya sauwaƙe wa Abu tuntuni. Abin da yake ce masa tuwo a ƙwarya kenan, yadda yaransa suke yin zuru kamar marayu ko ƙananan su yi ta kuka suna kiran uwar 'ya'ya. Masu yaye a gidan kuma su kira mahaifiyarsu, musamman ɗan Lami da ya fi kowa yake baki. Da ƙyar da su ɗungoshi ya samu suka dawo. Domin da farko Ali Saminu ya ba shi shawara ya nemi wani auren, sai da Cogal fir ya ƙi amincewa. Da ƙarshe da ya takura masa, ya ce ba shi auren ‘yarsa Maimunatu, nan fa ya kashe bakin Ali Saminu, domin cewa ya ko shi kaɗai ne autan maza a duniya ba zai aura mata ba. Shi ma kuma Cogal faɗa kawai yayi, domin ya san tunda uwar ‘ya'ya ta nemi bijire masa, to babu macen da za ta yi auren sa da yaya sama da 20. Da aka yi lallaɓa ya da matansa suka zauna lafiya. Tun daga auren Abu, aure suka fita daga cikin kansa, domin abin kunyar da ya yi a gaban yayansa da kuma gaban yayan layi, har a lokacin idan ya tuna abin na matuƙar bashi kunya. Ga 'ya'yansa 'yan mata da samari, duk inda suka shiga sai an tayar da magana. Da aka yi gara ya sama kansa salama ya riƙe matansa. Mahaifin Abu kamar sabon kamu haka ya koma, banda zarya a ƙofar gidan Cogal ba shi da aikin yi. Lokuta da dama sai da su gaisa ya tafi, an babu wata kalma da yake iya furta wa Cogal. Sai wata rana da ya yi ƙoro ya tambaye shi game da auren Abu. Cike da batsewa, Cogal ya ce masa, bawan Allah, daga goma mutuncin ka idona, don haka ka bar ƙofar gidan nan tun ban sa yara su naɗa maka na jaki ba. Mahaifin Abu zai yi magana, ya Cogal ya fara kwalawa yaransa kira, ba shiri ya fice da sauri. Washe gari ko da sassafe Cogal ya aika musu da kayan ɗakin Abu. Sai da mursisi ya ƙi haɗawa da lefe, ya biya rarraba 'ya'yansa da maƙotansa atamfofi da sauran kayan ciki. Akwatunan kuma ya ba uwar 'ya'ya babbar ciki, ya ba wasu salami, sauran ragowar da suka rage kuma ya bar shi a tarakarsa. Babu yadda mahaifin Abu ya iya, haka ya haƙura. Abin duniya 10 da 20 ya dame shi. Mahaifiyar Bukar kuma ta yi tsalle ta dare akan Bukar ba zai auri Abu ba. Wannan karin tsana da mutanen wannan yankin suka ɗora mahaifin Abu ya sa jikinsa ya sanyi. Tsoro ya kama shi akan kada ta zo kuma ta rasa mijin aure. Sai da ya bi kawun Bukar ya ba su haƙuri sannan aka tsayar da maganar auren Abu da kuma Bukar. Gaba ɗaya wata 6 aka tsayar da bikin. Lokaci na zuwa kuwa aka ɗaura masa aure. Bayan shekara 2, Abu ce tafi da goyon ɗanta namiji a baya za ta je unguwa. Kwatsam suka haɗu da Cogal a wani lungu. Da farko Cogal bai gane Abu ba saboda wata uwar ƙiba da ta haɗa.
Sai da ya mata kallon ƙorilla ya gano ta, gabansa ne ya faɗi. Duk da daga baya ya gano abin da ta yi shiri ne, da ne son kuyar daga har ya zo zai wuce, sai kuma ta saki murmushi kafin ta ce, "Za ka wuce kuma, amma ba gaida gundundun uwar Badar ba?" Da sauri ya kalle ta yana zawo idanuwa waje. Zai yi magana ta wani ƙwalalo masa ido ta sauya murya ta ce, "Ka gaya mana sunan waɗannan aljanu ko mu babbake naman kanka." Tun bata gama magana ba, Charlie bushe da dariya ya ce, "Almura, sheɗaniya, ki ɗauka ba ranfa jirgin ki bane ba? Ai wallahi da ba dan igiyar wannan kanki ba, sai na yi ɓaran makauniya da uwar uban gundundun da shi badarin dan ubansa." Abu dariya take sheƙa har da riƙe ciki, sannan ta wuce da yake gida za ta je gaida iyayenta. To masu sauraro, da haka shi ma kashi na biyu na cikin wannan labari ya zo ƙarshe. Shin tsakanin kashi na farko da na biyun nan, wane ne ya fi saka ku nishaɗi, wane ne ya fi baku dariya? Yanzu kuma za mu shiga kashi na uku na cikin wannan labari. Domin jin shi kuma wace drama za ta tafka a cikinsa, ku biyo ni. Wata matashiyar budurwa ce ta shigo cikin falon hannunta ɗauke da babban faranti wanda yake ɗauke da jug da food flask, gefe guda kofuna da plate ne. Da sallama ta shigo ta ɗan durƙusa gaban wata dattijuwa ta ajiye su. A hankali ta miƙe za ta tafi. Dattijuwar da ke zaune kan dadduma tana addu'a. Bayan da sallah ta yi mata gyaran murya. A hankali matashiyar budurwa ta koma ta zauna cikin zuciyarta. Tana ayyana sabon aikin da Hajiya Iya za ta saka ta. Sai da ta kammala addu'a ta shafa sannan ta kalli budurwar da ta kawo mata abinci. Cikin kulawa ta ce, "Hansai, buɗe min kwanukan nan." Da sauri Hansai ta buɗe food flask ɗin. Flask na farko sai ya doya da ƙwai ce, ta biyu ƙosai ne, ta uku farfesun kaji. Jug ɗin ta buɗe, kunun tsamiya ne, gefe ƙaramin flask ɗin tea ne. Sai ta gama kallon su ɗaya bayan ɗaya, kafin ta kalli Hansai ta ce, "Wuce ki tafi, komai ya yi daidai, amma kamar akwai abin da ba haɗo min da shi ba ko?" Ta ƙarasa magana da kallon Hansai, da ta tashi tana niyyar tafiya. Ganin bata bata amsa ba, yasa ta ce mata ta tafi. Har Hansai ta je bakin ƙofa, ta jiyo murya Hajiya Iyan ta ƙwala mata kira. Ɗan guntun tsaki ta ja ƙasa ƙasa ta ce, "Tsohuwar nan sai rigima, komai kai mata sai ta nuna maka san iyawa. Wai Hansai ba kiran ki nake yi ba, ki ji ja'ira in nema, sai mu kike a bakin ƙofa, ko ni zan biyo ki." A Hajiya Iya tuntuɓe ne, ga nan zuwa. Ta ƙarasa magana tana ɗan gisa ƙafar ƙarya. Ga Hajiya Iya, me yake buƙata? Hansai ce da sha gaban Hajiya Iya. Yauwa Hansai, ina lemon tsamiyar, na ga ba a kawo min ba, ko sai na tambaya. Ai dama, ke ba na son shashanci, ki buɗe baki ki min magana, ke dinga min kame kame. E dama yau ba mu yi lemon tsamiya ba, saboda jiya mun ji kin ce Allah ta ɓata miki ciki, kina ta gudawa. To sai muka ce yau ka yi lemon tsamiya kar ta ƙara rikita miki ciki. A bari zuwa gobe ko jibi, lokacin cikin ki yayi miki sauƙi. To, sani iyaye na, wato kun fara yanke hukunci ba ku tambayi shawara ta ba ko? Da ciki na lalace sai na ce muku bana buƙatar lemon ko? A Hajiya ki yi haƙuri, insha Allah ba za mu kuma ba. Ai ƙarshen magana kenan, mutanen banza, sai ku je ku haɗa min shi, kuma ka a kira sallar isha'i ba a kawo min ba. Tafi ki bani wuri ina jiran ki. Da hanzari Hansai ta wuce tana mita ƙasa ƙasa. Ga lala Hajiya Iya ta bi ta da kallo tana faɗin, "Hansai, ni ke yau gunguni, lalle yarinyar nan kin kai munzali. Wallahi bari Habibu ya zo, ba zan iya da sakarcin ki ba." Da sauri Hansai ta juyo. "Wallahi Hajiya Iya ba gunguni nake miki ba, cewa ne Hajiya Iya dai tana son lemon tsamiya." Auho, na ɗauka mita kike min, in sa Habibu ya mai da ke garinku. A'a wane ne Hajiya? Allah ya ƙara girma Hajjajin Makatu. Amin, to na baki lafiya Hajiya Iya. To maza ina jira dai, an gama Hajiya Iya. Wallahi na gaji da matsalar Hajiya Iya. A ce tsohuwa sai iko da sa aikin tsiya. Wallahi ba dan kuɗin kayan ɗaki nake tarawa ba. Da tun na jima da barin gidan nan. Ki Hansai, ki dinga iya fa bakin ki. Wallahi kin san halin soyayya ba sarai gurin gulma da kuma munafurci. Yanzu idan ta ji ki, kin san ba mu kawo gurin Hajiya Iya za ta je ta faɗa mata ko? Kuma kin san halin Hajiya Iya. In za ki kwana kina mata magiya kin gama aiki a gidan nan kenan. Inna Zainabu ce take mata faɗa bayan ta ji abin da Hansai ke faɗa lokacin da ta shigo cikin sashen aiki. Ai kuwa dai Inna Zainabu gashi kuwa inna mu ta ce in ban tara kuɗi da yawa ba, ba za ta min kayan ɗaki mai yawa ba. A to kin ji dai, ko duk wani abu da zai kawo miki matsala da Hajiya Iya ki kiyaye. Insha Allah Inna Zainabu zan kiyaye ɗin. Hansai bata gama yi wa Hajiya Iya lemon tsamiya ba sai da aka fara kiraye kiran sallar isha. Da sai ta ƙarasa falon Hajiya Iya. Lokacin Hajiya Iya ta gama cin abinci tana wanke hannu a roba. Barka da hutawa Hajiya Iya. Ga lemon tsamiyan na kammala. Ta ƙarasa maganar tana ajiye wa Hajiya Iya jog ɗin gabanta. Ke Hansai, me yasa wani lokacin baki da kan gado ne? Hajiya Iya me kuma nayi? Au, baki ma san me kika yi ba?
Kin shigo min ɗaki babu sallama kamar ba ɗiyan musulmai ba. Cikin ƙosawa Hansai ta ce, "To tuba nake Hajiya Iya, a yi haƙuri." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin tashi. Ai baki da aiki sai na bada haƙuri, kamar gaske. Sha sha sha, tashi ki bani wuri. To Hajiya Iya, tashi lafiya. Hansai ta je bakin ƙofa ta juyo. Hajiya Iya, na ce akwai abin da za a yi miki ne anjima ko sai da asuba? A'a, babu abin da nake buƙata sai da asuba, ki ja min ƙofa. To Hajiya Iya, Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Yauwa, ki ce wa Zainabu kar ta kawo min kunun tsamiya da asuba. Akwai ragowa a nan. An gama Hajiya Iya, zan gaya mata. Hajiya Iya sai da ta kammala komai wajen ƙarfe 10 na dare, sannan ta wuce ɗakin baccinta. Shiga ta ɗakin ke wuya, wayar ta fara ringin. Ɗaukan wayar tana faɗin, "Ɗan halak, yanzu nake zancen ka a zuciyata." Daga can ɓangaren cikin girmamawa ya gaida mahaifiyar tasa. Suka shiga hira, sannan suka yi sallama. Hajiya Iya ta kwanta, ta tuna da maganar ɗinkin kayan sallar su. Da sauri ta ɗauko waya ta ƙara kiransa. Yana ɗauka Hajiya Iya ta fara magana. Habibu, wani ya magana ɗinkin mu ne? Gashi har mun kai azumi 25 ba a turo yarinyar nan Fa'iza da su ba. Kullum ne maka magana sai ka ce sai Fa'iza za ta zo za ta kawo mana ko? Hajiya Iya, yi haƙuri, insha Allah gobe za ta zo. Ke san halin maɗinkan nan. Sai yau telan ya kawo muku. Za ta haɗa muku gobe insha Allah ta kawo. Ta ce min a nan gurin ki ma za ta yi sallah. To Allah ya kawo ta lafiya. Kaga na sami ƴar rake yawon sallah. Dama tafiya bibbi ta fi daɗi. Hajiya Iya, yawon sallah kuma? Ana cikin wani yanayin? Dan Allah kake wahalar da kanki. Baki ji ma an hana shiga cinkoson jama'a ba saboda wannan annoba ta coronavirus? Kai Habibu, dakata mu. Ba na son magana banza da wofi. Wannan duk makircin Yahudawa ne, Turawa masu jan kunne. Babu wata cuta wai coronavirus, duk zancen banza ne. A Hajiya Iya, wannan fa cutar gaskiya ce akwai ta. Don Allah ki yi haƙuri, wataƙila ma gwamnati ba za ta bari a fita ba. Tunda kin ga har yanzu zama lockdown ɗin nan ake yi. Hajiya Iya, hanyar lafiya a bita da shekara, gaskiya babu inda zaki. To, sannu ubana. Na ce sannu ubana. Idan na tashi tafiya, ka taɗe ƙafafuwana ko ka samu kulli ka rufe ƙofar. A Hajiya Iya, Allah ya wuci zuciyarki. A dai duba maganar. Ka ga Habibu, wallahi ka fita idona. Shekara da shekaru ana abu, sallah daga shekara sai shekara, a sa mutum takunkumin rashin fita, zancen banza ma kenan. An hana mu sallar tarawih, an hana mu jin tafsir a masallatai, zumuncin ma hana mu za a yi. Hajiya Iya, ki yi haƙuri don Allah. Ban faɗa haka don wani abu ba. Lafiyar ki nake kiyaye miki, amma gobe ni zan zo da kaina sai mu yi maganar. Oh, ni ta mai gari, yau na gode wa Allah. Habibu, dama ka kake kiyaye lafiyata ba Allah ba. Wato boko ta sa za ka fara kauce hanya ko? To dai bana iyawa da sakarcinka, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya Hajiya Iya, sai na shigo. Amin, sai ka shigo. Ka gama surutanka. Babu abin da zai hana ni zumunci sai mutuwa sai rashin lafiya. Ta ƙarasa magana tana kashe wayarta, tana kuma mita. Sakarcin banza da wofi, wai wani zai zo da kansa sai ka ce ubana. Duk wani abu da zai hana ci gaban musulmi, turawan nan sun san duk wata hanya da za su bullo da ita. Su kuma mutanen mu idanuwansu ya rufe. Hajiya Iya na cikin mita, ta cikinta ya karta. Nan da nan ya fara hautsi ne mata. Da sauri ta tashi kafin ta je toilet, sai ga gudawa ta fara bin kafarta. Subhanallahi, ni kan me nake ganin jikar Indo? Yau ni ce da gudawa a zani? Ai kuwa na ga ta kaina. Hajiya Iya ke salallami lokacin ta kai bakin ƙofar toilet ɗin. Jin cikinta ya kuma hautsinewa, da sauri ta banka ƙofar toilet ɗin ta shige. Ta masu sauraro, bari mu dakata nan. Kun ji dai wata drama kuma ta Hajiya Iya. Waya abin zai ci gaba da kasancewa? Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.